An rawaito hadisi daga Barra'u dan Azib, yace kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yace wata rana mun fita tare da manzon Allah mai tsira da amincin Allah, fi janazati rajulun min al-ansar, mun je jana'izar wani daga cikin mutanen Madina. Fantahaina ila lahad, da muka isa gurin da ake tona kabarin, Barra'u dan Azib yace fajalasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah mai tsira da amincin Allah ya zauna. Wa jalasna haulahu, muka zauna muka kewaye manzon Allah, ka anna ala ru'usuna tayr, yace kai ka ce tsuntsu ne a kanmu, muke ƙoƙarin mu kama shi. Kowa yayi shiru tsaf, yana so ya ji me manzon Allah zai ce. Faqala sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah mai tsira da amincin Allah ya dubi kabarin, sai ya ce musu lallai lallai, manzon Allah ya ce musu ista'idu min azabil qabr, ku nemi tsari fa daga azabar kabari da fitinar da take ciki. Ya ce ƙala ha marrataini aw salasa, manzon Allah ya faɗa sau biyu ko ya faɗa sau uku. Summa jasa alaihi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya gurfanar da kafafuwansa a jikin kabarin. Faƙala, sai ya ce wa sahabbansa limisli hadhal yaumi, sai annabi ya ce musu saboda misalin irin wannan rana, irin wannan lokaci da yadda ya zo wa wannan ɗan uwa naku zai zo wa kowanne daga cikinku. Sai annabi ya ce fa'idu, to ya ku sahabbai naku yi tanadi. Wannan abin da annabi ya gaya musu sama da shekara 1400 da wani abu. Yau sahabban manzon Allah ranar da annabi yake gaya musu suna tare da shi, yau akwai sauran ɗaya a cikinsu? Yau akwai sauran ɗaya a farfajiyar duniya cikin wanda annabi yake ce musu su tanadi? Akwai wani a cikinsu yana raye? To kenan irin ranar da ta samu ɗan uwansu ake ce musu su tanadi, su ma ta same su. Ashe kai ma yanzu za a samu wata rana da za ta same ka, ashe wajibi ne to kafin ranar kai tanadi, ne tanadi, ki tanadi, kowa ya tanadi. Kyakkyawan aiki, kyakkyawan aiki wallahi shine riba ga rayuwar ɗan adam. In aka ce yanzu ka zauna a Goburawa, eh ka iya noma, ba wanda yake tara wake kamar ka, ko kuma ka iya masara, ko ka iya kasuwa, amma wurin addininka ya za ka bauta wa Ubangijinka, ba ka tattalin ya za ka haɗu da shi, to lalle ko baka da wayo, kuma baka da basira, kuma baka gane dalilin da sa a kawo ka ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yana baccin rana a ɗakin Aisha, sai annabi ya kwantar da kansa akan cinyoyin Aisha radiyallahu anha, matar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ta ga furfura ta fara yawa a cikin gashin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai magana ta barin duniya ta shiga tsakanin manzan Allah da Aisha. Sai annabi yake tambayan matarsa Aisha, ya ce ya Aisha, hal ta'rifina ashadda halatan alal mayyiti? Kin san halin da ya fi tsanani, ya zama abun ciwo, ya fi zama abun damuwa a gurin wanda ya mutu, wanda za a fita da ransa? Ta ce ya Rasulullah, ai ina ganin cirar ransa. Annabi ya ce mata bal ya Aisha, baki sani ba, ai duk abin da ke gaban cire rai ya fi shi zama masifa. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata ai masifar wanka kawai ta hu masifar fitar rai. Annabi ya ce mata baki sani ba, har kan ce ya gasal, ya mai wanka, la tumassani qawiyan, kar ka shafi jikina da ƙarfi, wa qad kana jismi jurhu min khurujir ruhi, jikina fa rauni ne saboda tsananin fitar rai. Sai annabi ya ce mata to ashaddu halatan alal mayyiti, halin da yafi tsanani, yafi zama abun damuwa, yafi zama abun takaici akan wanda ya mutu. Sai annabi ya ce mata hina yukhraju min baitihi, lokacin da aka ɗauko shi a makara za a fidda shi a gidansa, wannan shine yafi komai takaici. Annabi ya ce fa yaqulu, zai ce ya aqrabati, ya makusantana, wa ya ikhwani, ya ku yan uwana, wa ya ahli, ya ku iyalaina, la taghurrannakum alhayatu dunya kama garratani, kar ba ku yadda rayuwar duniya ta ruɗe ku kamar yadda ta ruɗe ni. Wani za a ɗauko shi a makara, yana da tarin shanu, bai taɓa musu zakka ba. Yau kuma za a raba musu a wasu, wata ƙilma matarsa ta gada, maƙiyinsa ya aure ta, sai ta ce ta ba shi guda uku. Wani zai bar tarin wake da ya yi noma, bai koyi sallah ba, bai koyi karatun Alƙur'ani ba, bai iya komai ba, abin da ya fi sani cin kasuwanni. Yau gashi ya mutu, kuma yau za a ci digare, ba da shi za a ci ba.
Yau gashi ya mutu, yau za a ci Kashere ko ba a ci Fundiga, wannan kasuwar da shi ba za a ci da shi ba, hidimar kai shi rami ake. Amma yukraju min baitihi, za a fito da shi daga gidansa, bai yi wa kuma addini komai ba. A garinsu babu makaranta wanda ya gina don 'ya'yan musulmai su yi karatu, don matan musulmai su yi karatu, don a yi wa al'ummar musulmi tarbiyya. Kai a garinsu bai taimaka ya gina ko ya taimaka a gina wani masallaci don a rinka bautar Allah subhanahu wa ta'ala ba. In an ce mar ya taimaki addini, yana duba yaya rayuwarsa take, me yake da shi, me ya kamata ya tara, me ya kamata a ce yana da shi. Yan uwa musulmai, mi tanadi a wannan rayuwa, mu bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu ga bayin Allah, malam ya jawo su, an zo cikin wannan gari. Duk wanda ya zo ɗin nan yayi wa malam? Wallahi kansa yi wa. Yau a yanzu nan wani yana gidan rawa a duniya, amma mu malam ya jawo mu mun zo nan. Ko ba komai, yau daga cikin abin da muka ribata a rayuwarmu shine an kama garin Goburawa, mun zo mun yi wa'azi a Goburawa, mun saurari malama a Goburawa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ƙurar jihadi don ɗaga addinin Allah ba ta haɗuwa da hayakin wutar jahannama. Jama'a, da muka shigo nan mun yi ƙura ko ba mu yi ƙura ba? To annabi ya ce ba za su haɗu da hayakin jahannama ba. To kai sau nawa ka fita a Goburawa don ɗaga addinin Allah? Me kai a Goburawa don ɗaga addinin Allah? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Abi Dawud da Ibn Majah, manzan Allah ya kawo wani hadisi mai tsawo. Sai manzan Allah ya nuna duk wanda a rayuwa ya yi sakaci, bai yi kyakkyawan aiki ba, bai tsare dokokin Allah ba, bai taimaki addini ba, ya bi sirbici, ya biye wasan ƙwallo. In za ka samu wani a Goburawa, na yi mamaki da na shigo na ga Arsenal ba su zuwa ne, akwai gidan kallo a garin nan. Za ka samu yanzu duk mutumin da yake Spain, yake Real Madrid ko yake Barcelona, ko kuma mutumin da yake Italy yake AC Milan, ko kuma mutumin da ke Ingila yake yin su Manchester ko su Arsenal, sai ka samu a nan garin an san shi. Ma wallahi sai ka samu wani a garin nan ya san 'yan ƙwallon Manchester, amma da za ka ce mar ya karanta daga Fatiha zuwa Alamtara Kaifa daidai, za ka ba shi buhun wake a kori kura guda, ba zai iya ba. Ko kuma ka ce mar gaya mun farillan alwala, gaya mun sunnonin alwala, amma ga mashin boxer kyauta, wallahi ba zai iya ba. Sannan a garin akwai makabarta, ya shi in saurayi ne, saurayi ya taɓa mutuwa a garin nan. In shi dattijo ne, dattijo ya taɓa mutuwa a garin nan. Kuma wani abun mamaki ko abun tsoro, manzo Allah ya ce irin aikin da kai a duniya shine abokin zamanka a lahira, shine abokin zamanka a barzaku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal abdal mu'min, lalle bawa mumini, idza kana fi inqita'in min ad-dunya wa iqbalin min al-akhirah, idan rayuwarsa ta duniya za ta kare, rayuwarsa ta lahira kuma tafiya barzaku ya zo mar, sai annabi ya ce yanzu alaihi mala'ikatun minas sama'i. Kana kwance baka da lafiya, sai wasu mala'iku su sauka maka daga sama. Annabi ya ce maddal basar, iya ganin ka su ne. Kana zaune a cikin ɗaki, a asibiti, a ina ne, in ka ɗaga ido bangon ɗakinka ko abin da ka ajiye a ɗakin ba za gani ba, sai dai iya mala'iku. Me suke jira? Saukar mala'ika Azra'il ya ba su izini. Kai ɗin nan na kirki ne ba na kirki ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amma ta inda zaka gane in kai na kirki ne, ka yi tauhidi, ka yi sallah, ka yi azumi, ka taimaki addini. Annabi ya ce za su saukamar daga sama bidul wujuhi, masu farar fuska. Sai annabi ya ce ka anna wujuhahum shamsu, kai ka ce fuska su rana ce saboda tsananin kyalli, saboda annashawa. Sannan sai mala'ikan mutuwa ya sauka masa hatta ya jalisu inda ra'asihi, sai ya zauna daidai kansa. Fa ya ƙulu, sai ya ce ya ayyatuhan nafsu tayyiba, ya ke rai mai tsarki. Jama'a, a ina ke samun rai mai tsarki? A cikin riƙon addini, taimakon addini, ƙoƙarin yin sallah, ƙoƙarin taimakon iyaye, ƙoƙarin tsare haƙƙin maƙwabtaka, ƙoƙarin yin gaskiya a kasuwa, ƙoƙarin yin amana, ƙoƙarin yin tarbiyya, ƙoƙarin karatun Alƙur'ani, ƙoƙarin zama da mutane lafiya, ƙoƙarin yin kaza, ƙoƙarin yin kaza. A nan ake samun nafsu tayyiba.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai mala'ikan mutuwa sai ce, ukhriji, yau ki fita zuwa ga gafarar Allah da kuma rahamar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sai Annabi ya ce, hatta idza wudi'a fi qabrihi, idan aka kai shi aka ajiye shi a kabarinsa, sai Annabi ya ce, ya tihi rajulun, sai wani mutum ya zo mar, hasnu siyabi, mai kyakkyawar tufa, ɗayyibur rihi, mai ƙanshin jiki, ɗayyibul kalami, mai kyakkyawar magana. Fa ya ƙulu, sai ya ce na kabarin, sai ya ce wa wannan, man anta, kai waye? Fa ya ƙulu, sai ce, ana amaluka salih, ni ne kyakkyawan aikinka. Yan uwa, mai kyakkyawan aiki. Fa subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Allahu akbar. Mala Muhammad Abdullahi, Allah ya saka da alkhairi. Wannan wa'azin da ka yi mana, Ubangiji Allah ya tsirgar da shi zuciyoyinmu, ya ba mu ikon faɗaka da ɗaukan aiki, Allah ya taimake mu. To alhamdulillahi, kafin malami na gaba akwai Alhaji Habibu, ana buƙatar sa.